Su ne waɗanda suka sayi ɓata da shiriya, ay bazalul huda samanan lidolala, sun miƙa shiriya ta zamo matsayin kuɗi ga ɓata. Kun ga iyaka hasara kenan ko? Mutanen da suka ɗauki shiriya suka bayar cikin wani nau'in kasuwanci da ake kira barter trade, ka ba da wasu kaya a baka wasu. Ga al'adar kasuwanci, duk lokacin da za ka ba da wasu kaya a baka wasu, dole ne kai a gurinka ya kasance waɗanda za ka karɓa sun fi amfani gare ka bisa ga waɗanda za ka bayar ko? To sai gashi su munafukai nasu kasuwancin ya saba da haka. Suna bayar da abu mai amfani, abu mai cetonsu, su karɓi abin da yake bai da amfani. Sun ba da shiriya, bazalul huda samanan lidalala. Sun ba da shiriya ta kasance musu kuɗi ga ɓata. Su miƙa shiriya a ba su ɓata, la haula wala quwwata illa billah. Babu shakka ku wannan kasuwanci kasuwanci ne na hasara. Duka wanda zai ɗaukar mota ya bayar ko kuma ya ɗauki naggen tatsa ya bayar a bashi kare, kun kuka kasuwancin shi ba kasuwanci albarka ba ne ko? To wannan shine kwatankwacin kasuwanci ko kuma ciniki na munafukai. Dacan sun kasance muminai, ana ayyukan musulunci tare da su. To daga baya wani dalili daga cikin dalilai wanda da yawan lokuta yakan iya zamuwa kwaɗayi, kwaɗayi ya ɗibe su, aka ba su wasu kuɗi domin su riƙa munafuntan musulunci, domin su zalunci musulmi da al'ummar musulunci. La haula wala quwwata illa billah. Kamar waccan matan da na taɓa ba da misali a kanta, wadda yayanta ɗan uwanta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya yake ba da shaida a kanta, cewa wallahi kuɗi aka bata, miliyoyin dala aka bata, ta rikide daga abin da aka santa na riƙon addinin Allah, ta koma tana zagin addini, har tana siffanta Annabi Muhammad da ta'addanci, har tana siffanta addinin musulunci da kurkuku, har tana siffanta Allah da rashin adalci. To kun ga ta ba da lahiranta, an ba ta dukiya ta duniya, wadda duk abin da za a baka na duniya ba zai hana ka mutuwa ba. Za ka riƙa abin nan na duniya zuwa wani ɗan lokaci mutuwa ta ɗauke ka. Za ka riƙa abin nan na duniya ba zai yi maka maganin matsalolinka na duniya ba. Domin komai tarin dukiyarka, duk abin da aka baka ba zai hana maka ciwo ba a lokacin da Allah ya kawo maka ciwo. Sa'annan wata rana za ka waye gari cikin wasu matsaloli, cikin ɓacin rai da kuma damuwa. Wata rana za a yi maka mutuwa, wata rana za ka haɗu da matsala ga al'amura nan na duniya, wanda babu ɗan adam da zai rayu a duniya ya ce ya rayu rayuwa ta jin daɗi har koyaushe. Dole wata ran ya ji daɗi, wata ran kuma ya samu matsala. To ashe dukiyar ba wani abu bace. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake misalta duniya da mafi kaskancin abu. Yace a duniya mal'una, duniyar gabaki ɗanta la'ananniya ce, mal'unun ma fiha, kuma duk abin da yake cikin duniyar ma la'ananne ne. Sai Annabi ya yi istisna'i, ya ce sai fa ambaton Allah, malami da ko mai neman ilimi. Don haka idan dai kai ba malami ba ne, kuma kai ba mai neman ilimi ba ne, kai ba ambaton Allah ba ne, to tabbas kana cikin duniya kuma kana cikin waɗanda suke la'anannu. La haula wala quwwata illa billah. To sai gashi suna ɗibar addinin su na Allah suna bayarwa ana ba su duniya. Wasu daga cikin su ma da gishiri ya kama kan ɗan kaza. An ba su dukiya, dukiya mai yawa, da can sun kasance musulmi. Sai gashi sun dawo suna zargin musulmi masu ƙoƙarin kariyar addinin Allah.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labari, yana cewa la yazalu Allahu yagrisu fi hadha ad-din garasa. Allah madaukakin sarki ba zai gushe ba yana dasa wani dashe cikin addinin shi, yasta'miluhum fi ta'atihi, mutane ne waɗanda yana aiki da su a cikin da'a shi. Duk abin da ya shafi kariya ga addinin Allah, waɗannan mutanen suna shirye su ba addini kariya. To wallahi har bisa ga wannan lokaci akwai waɗannan mutanen suna nan ba dare ba rana kariyar addini suke yi. To su waɗannan munafukan da aka ba kuɗi su zagi addinin Allah, idan masu kariyar addini suka zo suna ƙoƙarin kariya, sai munafukan da sunan musulunci su fito suna zargi kuma suna zagin waɗannan masu kariyar addini. Har aka samu wani musulmi, wai shi da awa yake yi malami ne, lokacin da aka zana katun na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, musulmi sun fito sun nuna rashin gamsuwarsu da kuma rashin aminta su da wannan aikin. To shine wannan malamin ya fito yana kira ga al'ummar musulmi. Abin da yake faɗi, non-Muslim have the right to criticize, mock, insult and defame Islam and Muhammad. Wai waɗanda ba musulmi ba, bisa ga ƙa'ida ta freedom, suna da damar su caji Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma su caji addinin musulunci, su jefa baƙar magana ga Annabi Muhammad kuma su jefa baƙar magana ga addinin Allah. Kuɗi ne fa aka bashi ya sayar da addinin shi, ya sayi ɓata. Ba Yahudi ya bashi kuɗi, shi kuma ya ba da addinin Allah. Kaga waɗannan su ne waɗanda suka ishtara dalalata bil huda, ko suka sayi bata da shari'a, suka ba da addinin su aka ba su bata. Wani editan jarida wanda ake kira Flemming Rose, wanda su ne suka fara buga jaridar nan da ta fito da katun na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda wannan jarida ce ta ainihin ƙasar Denmark, wadda ake kira Jyllands Posten, sunan jaridan kenan, Jyllands Posten sunan jaridar kenan. A 30 ga watan Septemba shekara ta 2005, wannan jaridan ta bugo wannan editan na jarida yana magana, yana faɗin cewa sun buga katun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne bayan sun yi shawarwari, sun nemi musulmi, musulmi sun ba su shawara, eh, babu laifi ku buga. Wasu munafukai daga cikin musulmi suke ba su shawara, ba laifi, ai kuna iya ku buga katun da Annabi Muhammad. Musulmin nan abin da suke ce musu, ya za a ce ba a buga katun ɗin Annabi Muhammad, alhali ga manya-manyan 'yan siyasa nan na duniya ana buga katun ɗinsu, irin su George Washington da kuma manya-manyan philosophers, malaman falsafa na duniya, ga shi ana buga katun ɗinsu, irin su Karl Marx. Don me ko za a ce a ba Annabi Muhammad wata kariya wadda ta wuce ta waɗannan? Abinda suke faɗi, why should Muhammad be singled out for special protection but not deceased political figures like George Washington or deceased philosophical figures like Karl Marx? Don me za a ba Annabi Muhammad wata kariya ta musamman ba a baiwa Karl Marx da kuma George Washington ba, alhali su ma yadda Muhammad yake babban mutum, su ma manyan mutane ne? Musulmi ne fa munafukai suke ba da shawaran a yi haka kuma suke faɗin haka. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Shina shi wannan editan na jarida Flemming Rose yake cewa mun buga wannan jaridar ne da wannan katun Domin mu gwada ma duniya cewa fa har yau akwai wasu ɓata gari, akwai wasu babbaƙun iri cikin al'umma waɗanda ke hana a samu freedom of expression. Masu hana a samu freedom of expression da sunan addini da kuma sunan al'adu da makamantansu. Shi yasa suka buga jarida ɗauke da hoto na katun na Annabi Muhammad domin su gwada ma duniya akwai freedom of expression. La haula wala quwwata illa billah. Wanda a ƙasar Tunusiya shekara ta 2005 zuwa shekara ta 2006, wallahi muƙabaloli aka riƙa yi tsakanin musulmi nagari da kuma munafukan musulmi. Ya kamata ko bai kamata a riƙa yin katun na Annabi Muhammad ba? A ƙasar Tunusiya wani ya ce ko katun na Allah ma ya kamata a yi, kuma wallahi musulunci yake bugun gaba da shi. Shi ba katun na Annabi Muhammad ba, duk da katun na Allah shi yana ganin ba laifi a yi. Ya ce ai muna cikin secularized world, muna cikin lokaci na demokaradiyya, kowa na da damar, yana da ‘yanci ne ya faɗi abin da yake so ya faɗi, yana da ‘yanci ne ya aikata abin da yake so ya aikata. La haula wala quwwata illa billah. To da yake Allah karimun rahimun ne ko? Sai yasa Pope Benedict, shugaban Kiristoci na duniya, mun san Pope ko? Shugaban Kiristoci na duniya, sai ya aiko da saƙo. Ina musulmi masu faɗin yana da kyau a zana hoton Annabi Muhammad? Ya ce to ni kuma Pope, shugaban kahiran duniya, shugaban Kiristoci, ga nawa ra'ayi ga kuma nawa saƙo. Ya ce freedom of expression is not a freedom of insult. Wai dama ka faɗi abin da za ka faɗi, ka faɗi ra'ayinka, ba fa yana nufin dama na ka ci zarafi ko mutunci wani addini ko wasu jama'a ba. Wallahi shugaban Kiristocin duniya yake faɗin haka. Sai suka dawo suna yan kame-kame, suna jin kunya. Wannan debate da aka yi ƙasar Tunusiya ya sa gwamnatin Tunusiya ta ce to za ta shiga tsakanin waɗannan biyu, manzilatun baina manzilataini, za ta shiga tsakanin waɗannan guda biyu ɗin, manzilatun baina manzilataini, za ta shiga cikin tsakanin masu ra'ayin cewa ya halatta a riƙa zana katun na Annabi ana cin zarafin shi, da kuma waɗanda suke ganin bai kamata ba. Sai take su dai masu cewa ya halatta suna ganin cewa idan ka zana ba laifi, su kuma su ganin cewa bai halatta ba suna ganin cewa idan dai ka zana ka ci zarafin Annabi, hukuncin ka shine kisa. Sai gwamnatin ta ce to ta ɗauki mataki, ba za a ƙyale ka ba ko ba za a kashe ka ba, za a ɗaure ka a kurkuku tsawon wasu 'yan shekaru. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. To haka za ka samu irin waɗannan musulmin. Akwai wani actor ɗan ƙasar Indiya wanda da zan faɗi sunan shi a nan, wallahi da da yawa ko kuma in ce kowa daga cikinku ya san shi. Yana daga cikin 'yan wasan shirye-shiryen fina-finai na Bollywood. Sananne ne kuma shahararre ne a cikin fina-finan Indiya. Shi na a soma shekara ta 2009, bi ma'ana lokacin bazara na shekara 2009, aka yi mishi wata tambaya. Kamfanin jarida na Time and Style Luxury Magazine su suka yi mishi wannan tambayar. Time and Style Luxury Magazine. Wallahi suna tambayar shi ne game da mutanen da tarihin duniya bai taɓa mancewa da su. Mutanen daga tarihi duniya ba za ta taɓa mancewa da su ba. Sai ce to daga cikin mutanen kashi biyu ne. Akwai waɗanda suna da mummunan tarihi, akwai kuma masu kyakkyawan tarihi.
Daga cikin masu mummunan tarihi ya lissafa ya ce akwai Adolf Hitler, sa'annan akwai Annabi Muhammad. La haula wala quwwata illa billah. Cikin kuma masu kyakkyawan tarihi ya lissafa akwai wannan Gandhi ɗan ƙasar India, da kuma wata mata da suke kira Mother Teresa. Yace su suna da kyakkyawan tarihi, amma Muhammad da su Adolf Hitler da kuma Winston Churchill, duka waɗannan ba su da kyakkyawan tarihi a duniya. Daga baya musulmi Indiya suka nuna rashin gamsuwarsu da wannan zancen. Gashi yana bugun gaba cewa shi musulmi ne. Abin da yake faɗi fa shi musulmi ne. Sa'an nan ya buɗe baki ya faɗi irin wannan zancen. Nan take manyan malamai ƙasar Indiya suka hau turun wa'azi, suka yi fatawoyi daban-daban, wanda dukkanin fatawarsu tana dacewa da cewa ma jinin shi ya halatta. Abin ya ta mishi da hankali, ya firgita, sai ya dawo daga baya yana faɗin a'a, ai an faɗi abin da ba shi ya faɗi ba ne, ai shi abin da yake cewa annabi yana da tarihi mai kyau kuskure ne, yana roƙon al'ummar musulmi su yafe mishi. Ya zo ya samu wasu malamai dai aka yi rufa-rufa. Bancin kamfanin jaridar sun tabbatar babu ko shakka abin da suka rubuta fa abin da wannan akta ɗin ya faɗi ne. Wannan ko ba wani ba ne face wanda kuka fi sani da suna Shah Rukh Khan. Wallahi shi yake faɗi wannan maganar. A shekara ta 2009 yake faɗin haka. Masu mummunan tarihi, baƙin tarihi a duniya, da ma aka kai ga annabi sai da aka yi wani jinjina baƙin tarihin sa'an aka faɗi suna annabi. To haka za ka samu da yawa daga cikin musulmi a yau sun rikide. Ba Yahudu ya juya ƙwaƙwalwarsu, ya yi amfani da kuɗi da wani matsayi na duniya ya juya ƙwaƙwalwarsu. Wasu certificate ake ba su na girmamawa ko? Ba mamaki a ce kai ne best actor, ko kai ne footballer of the year, ko kai ne menene of the year. Irin wannan award da ake ɗauka wani gunki a miƙa maka. Abinda mala'iku ba su shiga a gida idan akwai shi. Wani gumki za a ɗauko a miƙa maka kan wannan gumkin, ko kuma wasu kuɗi, sai ka fito a cikin kafafen yaɗa labarai kana zage annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai ko Salman Rushdie da ya katun ɗin annabi, ai musulmi ne, ɗan ƙasar Indiya, a Indiya aka haife shi, sai dai kuma ya rikide ya koma ba Ingile. Shi na ya fito Salman Rushdie yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana amfani da wasu ayoyin shiɗan, satanic verses, a cikin Alkur'ani. Da ya gano kuskuren shi sai ya cire waɗannan ayoyin. Har ma wasu daga cikin sahabban shi suka yi challenging nashi, suka kalubalance shi kan haka nan, sun ga wasu ayoyi amma kuma yanzu ba su. Ya ce musu ai ayoyin shaidan ne. Ka dibi mai jingina annabi Muhammad ga shaidanci. La haula wala quwwata illa billah. Ko musulmi yake kiran kanshi. Ga wanda na ba mu misalin shi a shekaran jiya, wanda shi ga baki ɗaya ya cire sunan shi na musulunci, ya ce daga yau sunan shi Makka Fasto. Sunan shi Makka Fasto. Shi yasa malaman musulunci suka ce Yahudawa fa a wannan zamanin su ne muna ta'annuti ta'annuti mai yawa. Suna juya ƙwaƙwalan ‘ya'yanmu musulmi daga musulunci, suna mayar da su munafukai. Mutane su waye gari, ko kuma in ce samari su waye gari, idan sun shigo cikin musulmi su ce amanna billahi, amma idan sun laɓe can tare da masu turo su, masu sponsorin nasu, masu biyan su daga cikin Yahudu wan Nasara, sai kuma su riƙa faɗin inna ma'akum, muna tare da ku. Suka ce to dole ne musulmin da duk zai riƙa ziyartar ƙasashen arna, daɗa ziyarta ta kasuwanci ko ziyarta ta karatu, Ko ziyarta ta menene, to dole ne fa ya cika wasu ƙa'idodi huɗu. Idan ya kasa ya cika waɗannan ƙa'idodin huɗu, bai halatta ya je waɗannan ƙasashen ba. Ƙasashen da da yawa daga cikin musulmi a yau, abin takaici, wallahi sun fi gurin su je waɗannan ƙasashen bisa ga su je ƙasashen musulunci. Wallahi da kunne na a cikin Saudi Arabia, na ji wata mata 'yan Najeriya tana faɗin, ni daga yau idan aka ce za a biya mini in zo Makka ba zan koma yadda ba, in dai har ba za a biya mini in je Ingila ba, to ni kuma na ɗauki alƙawarin ba zan koma shigowa ƙasar Saudiya ba. Kuma da yawa daga cikin kirazan samarinmu a haka suke. Wallahi sun fi son su je America, sun fi so su je Germany ko Ingila bisa ga su je ƙasashen musulunci. Kuma sun fi so yau su ga Cristiano Ronaldo ko kuma su ga P Square ko su ga makamantansu, wallahi bisa ga su ga dukkanin malamin musulunci. Da yau za ka tayar da Allamatul Jazira bin Baz da ran shi, ka aza shi a gefe ɗaya. Ka tayar da Shaikhul Islam, ka aje shi a gefe ɗaya. Ka tayar da Imamu Malik, Imamu Daril Hijira, ka aje shi a gefe ɗaya. Ka jawo Alkabashun Nati, Jabalul Hibzi, Amirul Muminin fil Hadis, Imamul Bukhari, ka aje shi a ɓangare ɗaya. Sa'an nan ka kama Cristiano Ronaldo ka aje nan. Ka jawo Wayne Rooney ka aje nan. Ka jawo Tiger Woods ka aje nan. Ka jawo P Square ka aje nan. Ka jawo samarin Sakkwato, ba na wata jiha ba, ba na wata ƙasa ba, birnin Shehu ko? Ka ce musu su zaɓi waɗanda suke so su gani. Wallahi na tabbatar da sun fi son su ga su Wayne Rooney bisa ga su ga su Imamu Malik. Wani zai yi musu. Ni har yau ban taɓa ganin wani da riga an rubuta mata Imamu Malik ba. Har yau ban ga saurayi na son yayi aski irin na Imamu Malik ba. Ko ban ga saurayin da yau ake kira da suna Imamu Malik ba. Amma saurayi mai rigar Ronaldo guda nawa akwai? Saurayi mai aske Ronaldo guda nawa ne? Saurayi mai sa wando irin na Ronaldo guda nawa ne? Je ɗakunan samarin su gwada maka littafin Muwatta Malik na Imamu Malik, ko su gwada maka littafin Sahihul Bukhari na Imamu Bukhari, ko su gwada maka littafin Majmu'atul Fatawa na Ibn Taymiyyah, ko kuma su gwada maka littattafan malaman, babu ko ɗaya, ko Qur'ani babu. Amma bincika ka gani, hoto nawa ne yake manna a bangon ɗaki na Cristiano ko na Messi ko na Figo ko na Zidane? Hoto nawa ne? La haula wala quwwata illa billah. Don haka wannan abu ne wanda yake bayyane. Sa'an nan ka buɗe gallery na wayar su ka duba ka gani, hoto nawa ne suke da shi na yan ƙwallon. Sa'an nan yau ka kafa mishi bindiga ga kai, ka ce sai ya faɗa maka garin da aka haifi Imamu Malik, ko ya kawo maka ɗaliban Imamu Malik guda biyar, ko ɗaliban Imamu Bukhari guda biyar, ko ya faɗa maka sunan littattafai guda biyu ko guda uku da Ibn Taymiyyah ya wallafa, ko ya faɗa maka littattafai guda biyar da ɗan Fodiyo ya wallafa, ko ya faɗa maka wane ne ya wallafa littafin Diya'ut Ta'wil. Wallahi ba zai faɗa maka ba. Amma wallahi na tabbatar maka zai iya lissafa maka dukkanin 'yan ƙwallon Real Madrid. Full squad na Real Madrid yana lissafa maka su. Zai lissafa maka na AC Milan, zai lissafa maka na Bayern Munich, zai lissafa maka na Manchester United, na Chelsea, na Arsenal, Man City, Liverpool, duka zai lissafa maka su. Sai ka ɗauko mishi ɗan wasa ɗaya, zai faɗa maka ya yi wasa a club kaza, ya yi transfer da kuɗi kaza, ya dawo club kaza, yanzu haka ga contract ɗin da yake karɓa, ga komi. To duka ya gama wannan, sa'an nan ya buɗe baki kuma ya ce maka ya fi son su Imamu Malik. To me ke kashe samarinmu? Saboda they are exposed to Western ideologies. Waɗannan Yahudawan sun gama da su, musamman ta hanyar media, ta hanyar media.
Kalle-kalle waɗannan da makamantansu da sauraron kaɗe-kaɗe ya dushe zukatansu, sun kasance ba su ganin girman komai na addinin Allah. Za ka karanta mai hadisi ga yanda annabi ke yi, ƙauyanci yake dibi shi. Idan kai yanda annabi ya ce, ƙauyanci yake dibi haka. Kai ba ƙauye ne saboda kana bisa ga sunnar annabi Muhammad. Shi ko saboda yana bisa style na Cristiano Ronaldo shine ɗan birni kuma shine wayayye.